Ko waɗanda suka kashe Malam Ja'far da Malam Albani suka sa bindiga suka harbe su ko, to ba su zalunce su irin zaluncin da su Baffa Hotoro suka yi musu ba. Wato zaluncin da Baffa Hotoro yawa Sheikh Albani da Sheikh Ja'far, wallahi wannan zaluncin ya fi zaluncin waɗanda suka kashe Malam Albani da Malam Ja'far. Wallahi ni dai a sani na ba a taɓa samun wanda ya zalunci su Malam Albani da Malam Ja'far ba irin Baffa Hotoro da 'yan tawagarsa. Baffa Hotoro da 'yan tawagashi, su Habibu, su Kabiru Lawal Garba, su Inagi, su ga sunan dai wayanda sunayensu ma wasu mun naman manta sunayensu. Domin su Malam Albani da Malam Ja'far dama lokacin mutuwansu yayi, kuma Allah ya kaddara sababin tafiyarsu yayi. Ko da wa'annan ba su kashe su ba, ba za su wuce wa'annan kwanakin ba, kuma iyaka rayuwarsu kawai suka zama sanadiyar raba su da ita.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu a wannan lokaci, ya yi mana arziki na lafiya da kuma imani da tsayuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu da digadiganmu akan addinin shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. A ‘yan uwa masu kallo na da saurare da wanda za su kalle ni daga baya, dalilin da ya sa nake wannan ɗan takaitaccen bidiyo ɗin ba wani dalili ba ne face akwai wani posting da ne a ƙasan wannan, second to the last posting kenan, na wani ɗan uwa matashin malami, Malam Ibn Kasir da ke Zaria. Allah ta'ala ya kiyaye shi ya tsare shi, wanda za mu ga yana yin bayani da tsokaci game da wani daga cikin ɗan uwa matashin malami mai da'awa da aka fi sanin shi da wato Malam Baffa, Baffa Hotoro, wato Adam Zubair kenan, wanda yake zaune a jihar Kano. A sakamakon ziyarar da ya kai zuwa a Kaduna, wato nan Zaria, kamar yadda shi Malam Ibn Kasir ya bayani. Abin da ya sa ni ma zan ɗan yi ta'aliki akan wannan ƙadiyya, ina fatan mutane za su saurari bayanan da shi Ibn Kasir ya yi, sannan su saurari wannan bayanan da nake yi. A Baffa Hotoro, ina jin ba buƙatar sai na yi bayani game da waye shi, domin yana daga cikin mutanen da Allah ya jarabce su da jarabawa da fitina ta shuhura. Ya zamanto cewa baya buƙatar sai wani ya ce shi ne wane, shi ne wane. Kuma sulukin shi da manhajin shi, shi ma yana jin sanannen abu ne, ba buƙatar sai na fito na ce ga manhajin Baffa Hotoro. Wato ina nufin manhajin shi na karantarwa da yake bi, musamman tun farko-farkon farawarsa da shuhurarsa, wato manhajin shi na cin mutunci da manhajin shi na wulaƙantarwa da zubar da ƙima ta wato magabatan shi cikin malamai, musamman a wannan ƙasa, wanda suka tsayu suka ba wa addinin Musulunci gudunmawa, suka karantar da sunna da manhajin salaf tun kafin a haife shi, kuma suka yi iya ƙoƙarinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, Ina magana ne akan su Sheikhul Allama Muhammad Awal Adam Albani Abu Abdurrahman da Sheikh Ja'far Mahmud Adam a Kano da sauran makamantan malamai irin waɗannan. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wanda suke raye da kuma waɗanda ma a waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suke raye, waɗanda shi ɗin ya bi ta kansu, ya ci mutuncinsu, ya tozarta su, ya wulaƙanta su da sunan cewa wai sun yi wasu kurakurai yana musu gyara, da sunan gyara yake yi kuma yana so a karɓa. Daga cikinsu akwai Dr. Ahmad Bamba, dattijan malami kakanmu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Yana daga cikin mutane wanda suke da karamci da daraja, wanda shi malami ne ma ga su Sheikh Jafar da su Albani, dattijan arziki wanda baya shiga harkar kowa. Har ire-irensu Baffa Hotoro bai bari ba, irin su Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, babanmu, malaminmu, irin su Dr. Umar Muhammad Sani Rijiyar Lemo, babanmu, malaminmu, da irin su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, da duk wani wanda ka san babba ne mai mutunci a ƙasan nan, to ba wanda Malam Baffa Hotoro bai bi ta kanshi ya ci mutuncin shi, ya zubar da ƙimarsa ba, da sunan wai gyara yake masa, da sunan yana bayyana kurakuransa ne, kuma da sunan yana so jama'a su karɓa, su yadda da shi, su bi, su gane gaskiya. To kwatsam sai gashi Baffa Hotoro ya amsa gayyata, ya je Zaria a wayannan 'yan kwanaki, domin ya ina jin wata makaranta aka ce an buɗe, kuma har ta kai ga na ji labarin cewa ya je makarantarmu, makarantar malaminmu ta Darul Hadis da ke Gaskiya Layout Zaria, kuma wasu daga cikin 'yan uwa sun tarbe shi. Shine Ibn Kasir ya fito yake wannan ta'aliki da tsokaci a kai. To ko shakka babu, Malam Albani da su Malam Jafar ba ma'asumai ba ne, mutane ne su ma suna yin kuskure kamar yadda suke yin daidai, suna zamewa, kuma ba su wuce in an ga kurakuransu a musu gyara ba. Balmatin suna da rai a cikin ɗalibansu akwai wanda suke musu gyara ko su saba ma fahimtansu ko ra'ayinsu, amma ba ta hanyar irin su Baffa Hotoro ba, ba hanyar da su Baffa Hotoro suke bi ba. Ko shakka babu, shekara 30 zuwa 40 da Malam Albani da Malam Ja'far suka yi suna karantar da sunna, suna ba wa addinin musulunci gudunmawa, suna yaɗa manhajin salaf. Wallahi ni dai a sani na ba a taɓa samun wanda ya zalunci su Malam Albani da Malam Ja'far ba irin Baffa Hotoro da 'yan tawagarsa. Baffa Hotoro da 'yan tawagashi, su Habibu, su Kabiru Lawal Garba, su Inagi, su ga sunan dai wayanda sunayensu ma wasu mun naman manta sunayensu. Ko waɗanda suka kashe Malam Ja'far da Malam Albani suka sa bindiga suka harbe su ko, to ba su zalunce su irin zaluncin da su Baffa Hotoro suka yi musu ba. Wato zaluncin da Baffa Hotoro yawa Sheikh Albani da Sheikh Ja'far, wallahi wannan zaluncin ya fi zaluncin waɗanda suka kashe Malam Albani da Malam Ja'far. Domin su Malam Albani da Malam Ja'far dama lokacin mutuwansu ya yi, kuma Allah ya ƙaddara sababin tafiyarsu ya yi, ko da wa'annan ba su kashe su ba, ba za su wuce wa'annan kwanakin ba, kuma iyaka rayuwarsu kawai suka zama sanadiyar raba su da ita. Amma su ka su Baffa Hotoro, aƙidar da su Malam Albani da Ja'far suka yi wannan shekaru suna karantarwa ta sunna da manhajin salaf, da shirka da biɗa da suka dinga yaƙa da maguzanci tsawon wannan shekarar, da wahalhalun da suka sha cikin wannan shekarun, lokacin su Baffa Hotoro ko haifarsu ba a yi ba. Su Baffa Hotoro suka fito suka ainihin rusa duk wannan aikin da suka yi, suka ce ba su ma taɓa karantar da sunna ba. Wallahi da kunne na na saurari murya ta Baffa Hotoro da yake cewa Malam Albani da Jafar ba su taɓa karantar da sunna ba, ba su taɓa karantar da sunna ba kwata-kwata. Abinda kawai suke karantarwa shine biɗa, abinda suke karantarwa shine saruriyanci, abinda suke karantarwa shine khawarijanci,
Abin da suke karantarwa shine Boko Haram da ikhwaniyanci. Alhalin abin da suka ƙarar da rayuwarsu suna yaƙa, suna rusawa. Sun ƙarar da rayuwarsu suna yaƙar shirka da bid'a da khawarijanci da zindiƙanci da duk manhajin da ya saba wa na salaf. Ban ce ba su yi kurakurai ba, sun yi kurakurai. Dole ma su yi kurakurai domin su 'yan adam ne. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Kuma mu ma muna saba musu a abubuwa da yawa, amma ba ta hanyar da su Baffa Hotoro suke bi ba. Saboda haka haƙiƙanin gaskiya ni ɗin nan na yi ta ƙoƙari in haɗa Baffa Hotoro in tattauna da shi, amma ya yi ta zillewa. So ɗaya na taɓa samu na ritsa Baffa Hotoro a Bauchi lokacin shari'ar Dr. Idris, Allah ya ji ƙanshi. Ba wai cin mutunci ko mi musu ko jayayya ko wulaƙanci ba kamar yadda ya saba, don mu ba mu iya wannan ba, ba a koyar da mu wannan ba. Na tare shi na tambaye shi, shi da Habibu, na ce, Malam Baffa Hotoro, dama na daɗe ina neman ka, Allah yau ya haɗa mu. Yana gindin bishiya a zaune. Na ce masa, tambaya kawai nake so in maka ɗaya tak, ita ce, a baya bayan ka dawo Najeriya ka zo, ko tun kana ma Sudan kafin ka dawo, mun ga kasusuwanka da kai ta yaɗa cewa su Malam Albani da Malam Jafar da Dr. Idris ba ahlus sunna ba ne su, ba su taɓa karantar da sunna ba, kawarijawa ne su, saruriyuna ne su, mumayyi'a ne su, kaza ne kaza ne. Sai yau kuma muka ganka ga ka ka zo a makarantar Malam Idris, gashi kuma wannan satin ma ka tafi makarantar Malam Albani. Shin ka yi tanazuli ne, ka yi taraju'i, ka bar wa'ancan ra'ayoyin naka da fahimtar naka, ko ku har yanzu kana kai wani abu ne da ya kawo ka na siyasar da'awarka? Wallahi Baffa Hotoro bai ban amsa ba. Shi da bakin shi kawai ya ta wani zagaye-zagaye, kai a ƙarshe shi da kanshi sai yake ce mun, ka yi haƙuri malam, na san fa ban baka amsar tambayar ka ba. Sai Habibu shine lauyan Baffa Hotoro caraf sai ya karɓe maganar, sai ya fitar da mu ma daga maudu'in da muke tattaunawa akai, saboda rashin gaskiya, saboda zalunci. So da haka mu ba mu ce wai ahlus sunna su ta gaba ba, kuma mu ba mu ce za mu saka wa Baffa Hotoro da abin da ya saka wa malamanmu da shi ba. Ba za mu ce wai Baffa Hotoro ɗan bid'a ne ba dan ya ce su Malam Albani ɗan bid'a ne, dan ya ce su Malam Jafar ɗan bid'a ne, ba za mu auna mai da mudin da ya auna mana ba. Amma mu a wurinmu ba mutumin kirki ba ne shi, kuma azzalimi ne shi, kuma Allah ta'ala zai tsayar da shi da su Malam Ja'far da Malam Albani a filin kiyama ya musu hisabi matuƙar bai fito ya tuba ba. Domin na jo suna ta raɗe raɗin wai ai ya tuba ya janye, to wallahi mu ba mu ga wannan tuban da ya ba. Domin wannan abin da ya yi ya raba kan ahlus sunna, ya haɗa gaba tsakanin ahlus sunna. Amma da Baffa Hotoro yau zai fito a fili kamar yadda ya wa'ancan kasusuwan a baya bid'antar da su Malam Albani da su Malam Ja'far da makamantansu, ya fito ya janye wa'annan maganganun, ya ce ƙuruciya ce, ya ce jahilci ne ya kai shi ga haka, ya ce ainihin lokacin yana ɗan bana bakwai ne, bai fahimci da'awar yadda take ta sunna ba, bai yi karatu ba, bai gane inda aka dosa ba, amma yanzu ya fahimta, ya janye, ya tuba. Ahlus sunna da almajiran Albani ku yi haƙuri, ahlus sunna da almajiran Malam Jafar ku yi haƙuri, ni Baffa Hotoro na yi kuskure, na tuba, na gane. Ya cire girman kai, ya manta da wannan fitinar ta shuhura da ta same shi, dan fitina ce, dan shuhura ba ita ce malanta ba. Wallahi ahlus sunna za su dawo su ƙaunace ka, su haɗa kai, su taimake ka, ku yi atta'awun alal birri wat taqwa, a manta da komai da komai. Amma Baffa Hotoro ka sani, matuƙar baka fito kayi wannan ba ko, to wannan gaba da raba kan ahlus sunna da kai yana nan, wannan responsibility din yana kanka, kuma Allah zai tsayar da kai, zai tambaye ka akan wannan. Dan ka je kana wani yawon zagaye, ka zagaya makarantar Malam Idris a Bauchi, ka zagaya makarantar Malam Albani a Zaria, wannan ba zai wanke ka ba. Yawa, ba mu ce wai sai ka yadda da Malam Albani ko Malam Ja'far sannan zaka zama ahlus sunna ko salafi ba, a'a. Amma manhajin salafiya shine ya koyar da mu adalci, shi ya koyar da mu adalci, shine ya hazzara mu game da me, game da zalunci. Saboda haka ka zalunci wayannan bayin Allah, kuma haƙƙinsu yana nan a kanka, yana binka. Ka fito ka tuba. Nasiha da muke maka kenan.
Kuma ɗaliban Albani da suka karɓe ka, suka tarbe ka a Darul Hadis, sun nuna maka irin tarbiyyar da Malam Albani ya koyar da su ne. Eh, ko ni ka zo gidana zan tarbe ka, ba wani abu. Mu a Darul Hadis ko Reverend Father ne ya zo, ko Kirista ne ya zo, za mu tarbe shi. Haka makarantar mu take ta Darul Hadis. Eh, yawwa, amma na jinjina wa waɗanda suka ƙiyarda su kafa maka kyamara a Albani TV ka gabatar da wani jawabi, domin har ga Allah da sun yi haka to da gaskiya su ma sun yi atta'awun alal udwan, sun yi atta'awun alal zulm. Yawwa, kuma da ba su zama 'yan halak ba na ɗaliban Malam Albani. Amma dan sun tarbe ka a gidajensu sun baka ruwa ka sha, ba komai ba ne, wannan tarbiyyar da Malam Albani ya koya musu kenan. Yawwa, Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, Allah ya shiryar da kai ka gane cewa cin mutuncin malamai daban da kuma yi musu gyaran kurakuran da suka samu shi ma daban. Eh, tun kafin a haife ka ɗaliban Albani, a cikin ɗaliban Albani akwai masu mai gyara in ya kuskure, akwai masu saɓa wa fahimtar shi gaba da gaba tun kafin a haife ka, Baffa Hotoro. Amma ba sa cin mutuncinsa, ba sa cin dunduniyarsa. Allah ya shirye ka, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. A wannan shine ƙarshen bayanin da zan yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.